Saboda yawan nafila. Abin riwayatin kana yusalli, ya zama yana sallah hatta ta nemi kalma har duka duban su kumbura. Fakila lahu, aka ce masa ya Rasulullah, Allah bai kallafa maka, aka kallafa hada, ka kallafa maka kanka haka, alhali wa qalbu laka, an gafarta maka, Allah ba ya ce ya gafarta maka min zambi kamata akara zunubin ka, abin da ya gabata, abin da ya yi kenan. Ya zaka dinga wahal da kanka haka kana sallah har kafa ka kumbura? Jawabin da ya masa shi, afala akuna abdan shakura, to zan ba wa mai godiyar Allah ba. Wani abu an Abi Salama wa Abi Hurairah. Wa qala Aisha, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce kana amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin manzon Allah ba yana yi yana yankewa wani yi mata mamako ne, yayi yayi kullum yayi wa ayyukum ji ba zai yi hakan ba annabi. Qala ta ce kana yasumu hatta na gura na zo, yakan yi ta azumi, ya jera azumi har mace to wai mutumin nan ba zai sha ba ne. Wai to in ya zo shan kuma zai sha hatta na kula har mace la ya sumu, kuma yanzu an bar azumi ne. Wa na wa anna Abbas wa Salma wa sun qala ce kunta qala ce kunta la tashawu an tarahu bil layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. Duk sanda kake son ka ga annabi a wani hali za ka gan shi. In ka kasance kana son ka gan shi da daddare yana sallah, sai ka gan shi yana sallah. In ka so gan shi yana bacci, za ka gan shi yana bacci. Kowane rana zai bacci ya tashi ya sallah. Akwai lokacin bacci, akwai lokacin sallah. Qala Abu Malik kuntu, na kasance ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da manzon Allah. Za ka sai na ya tashi ya yi suwaki. Sun mata wallahi ya alwala, sun makama ya tashi salli yana sallah. Ya ce to fa qumtu ma'ahu, na tsaya wai a gefen sai yi sallah tare da shi. Fa ba da ya fara sallah, fasafta al-baqara, ya buɗe suratul baqara, ya ta karantawa, ya ta karantawa. Amma ayan baqaran nan fala yamurru bi ayati rahmatin, bai wuce wani aya na rahama ba inda Allah ya faɗi rahama wurin, illa wa kuma sai ya tsaya fasa ala ya roƙi Allah rahama. Wala yamurru bi ayati azabin, bai taɓa wuce ayan da ake magana azaba ba, illa wa kuma sai ya tsaya fasa a wajen nemi tsari da azaban Allah. Sun maraka sai ya ruku fama kasa ya zauna bi kadar kiyami, tsawon tsayuwansa na suratul baqara ta haka yi kuma a cikin ruku. Ya kula abin da yake cewa subhana zal jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin jabarut da mulki da girman kai da azza da girma ne. Sannan yayi sujada. Wa qala, ya faɗa misla zalika, duk a cikin raka'a ɗaya ba, kamar yadda ya suratul baqara ce, tsawon suratul baqara ta kana suratul ruku wa kana sunan sujada yana subhana zal jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sannan ya tsara ya tashi sura na raka da biyu, ya karanci Ali Imran, kuma suratan suratan, sannan sura bayan sura. Ya fa'alu mislu zalika, yana aikata wancan nan. Bayan Huzaifa ma ya rawaito mislu wannan. Qala, ya ce sada ya yi sujada mai tsawo na hawan min kiyamihi, daidai da tsayuwansa. Wajen zai zauna bayan sallah tana tsakanin sujada biyu na hawan daidai min daga tsayuwansa ne. Wa qama, ya karatu hatta qara, ya tsaya ya karanta suratul baqara wa Ali Imran duka cikin nafila da suratul nisa da ma'ida. Aisha qala qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ayatin min al-Qur'an laylatan. Annabi ya yi qiyamul layli da wani aya ɗaya da wani dare bi ayatin, da wani aya guda ɗaya wanda ya dinga maimaitawa. Kaga yana nuna maka cewa ka iya dukan aya ɗaya ka yi ta maimaitawa, ka iya yin bakara ma gaba ɗaya. Nuna da Qur'ani wa an Abdullah bin Shuja'n ataitu, na zo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yusalli, yana sallah, wani jobi a zero, amma cikin sa na kugi saboda yunwa, ka azai da kaman karan tukunya in yana tafarfasa. قال ابن أبي هالة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma ji kira da aminci ya kasance mutawasil al-afzan, mai sadar da bakin ciki ne, wato kullum tunanin sa bakin ciki akan iyalinsa, akan al'ummarsa. Daiman fikratu mai.